A cikin shirinmu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV RM Hausa TV Abuja ya ɗauki nauyin kawo. Ranka ya daɗe, za mu so ka gabatar mana da kanka da sunan kamfani.
Ok.
Za mu so ka gabatar mana da sunanka da ma sunan kamfani.
To, salamu alaikum warahmatullah. Sunana Alhaji Ibrahim Ali Isa, wanda ake mun laƙabi da Na Madina a Global Company Nigeria Limited, da kuma Na Madina International Company, da kuma Assalam Perfume Nigeria Limited Company.
Wane irin harkokin kasuwancin turare ake gudanarwa a wannan kamfani?
Muna gudanar da harkokin turaruka, kasuwanci irin muna mu'amalar turare na oil perfume da spray, wanda muke shigo da su daga ƙasashe daban-daban, amma dai majority na fi shigo da su daga ƙasar India. Na fi kawo oil perfume akan kowane turare.
Ta ya ka samu wannan sunan na Na Madina?
To, abin da ya sa na samu wannan sunan na Na Madina, a sunana Ibrahim. To, babata ina yaro da ta haife ni, to tana gaya min akwai wani mai irin siri kamfo, in yana matsawa haka sai ya dinga cewa, sai in dinga yawo ina gudu ina ce mata ga Na Madina ya zo, Na Madina ya zo. To shine ake ce min Na Madina.
Alhaji, ta ya ka tsinci kanka a wannan matsayin matakin ma? Wane irin gwagwarmaya aka sha kafin a zo?
To, gaskiya ne an yi gwagwarmaya, kuma kamar misali kin gani na tashi a matsayin maraya, wanda kusan shekara ta 11 Allah ya wa mahaifina rasuwa. To, na fito da yake unguwar da nake aka haife ni a unguwar Gabari aka haife ni. To kuma ga Gabari ga bakin kasuwa, kuma yawanci duk 'yan uwanmu da iyayenmu duka suna bakin kasuwa, ma'ana tazarar kasuwarmu da unguwarmu bai kai kilomita 1 ba. To bacin babana ya rasu, in na je makaranta nakan zuwa nan bakin kasuwa in zauna, ina siyo 'yan uwanmu abinci, suna a irin a aikata haka. To daga ƙarshe ma na ce wa babata, wayannan abincin da ake zuwa a yi layi a siyo, ke ma ki dinga yin abinci ina yi miki talla. To sai zamto ita babata sai ta ɗau shawara ta, to sai ta yi min abinci, in ta yi abincin ni kuma sai in je in shiga in siyan mata da shi a bakin kasuwa. To da haka Allah ya taimaka, a kusa da inda nake sai da abincin, kusa da shagonmu akwai kantin da ake sai da turare. To sai suke aikata haka, da suke aikata amma ya zamto ina zama a gurin. To da ya zamto ina zama a gurin, har ma ya zamto sun sa ni a cikin yaron su na rumfa da ake bawa sallama. Amma na zama yaron shago, irin an zo siyayya mu ɗaura kaya, mu dako, mu naɗe, mu ɗaukar wa mai kayan kayan, mu je mu kai masa, mu dawo ya ba mu lada. To bacin mun yi haka mun gama, cikin ikon Allah kuma haka muna daɗa sanin, kamar ina daɗa sanin turarukan ma, irin yaya sana'ar take, ina iyawa. To da haka akwai mai gidana da ya zo wata rana mun samu matsala da shi, sai ya zamto cewa na daina zuwa shagon. To da na daina zuwa shagon haka mutane sun ɗan sani, sai suka ce da ni Me isa ba na zuwa shago? Sai na ce ai gaskiyan magana akwai 'yan matsala, ni kuma ba zan iya zama ba. To a lokacin akwai wani Alhaji Rabiu, shi ma uba ne gurinmu, sai ce to ka zo ga benci ka dinga zuba. Sai na ce ai wannan bencin ba zai kayan turare ba a kasa su a benci. To sai ya ce da ni to ba damuwa, ana sai da katako a gurin. Ya ce a kwashe in zuba, in dai na tabbata zan samu wanda za su ban kaya. To cikin ikon Allah akwai wani Malam Aminu ɗan Keta ya bani kaya, da shi da Abba mai turare, ba na mantawa. Malamin ɗan Keta ya bani kaya na naira 150,000, Abba ya bani kaya na 70,000, 220,000. Ta lokacin da su na fara zuwa na jera kayana. To ina cikin wannan sai muka samu matsala shi ma da mai shago, cewa haka ba mu samu fahimtar juna da ni da shi ba. Gashi shi ma kuma wanda ya ban kaya wannan Malam Aminu, shi ma ba mu samu fahimtar juna ba. To daga ƙarshe akwai mai gidan mai gidana, shi ana kiransa Alhaji Auwalu Garkuwa. Sai na je na gaya masa, sai ce to babu damuwa, yanzu nawa ne abin da yake cikin rumfar? Sai na ce akwai 220,000. Sai ce to a bani kaya na naira miliyan 1 ta lokacin, na je na zuba. To ga wayancan kuma sun ce a ba su shagonsu. To a lokacin shi Ali Auwalu yana da rumfa a gaba plaza. Sai ce to ya umarci injiniyan sai ya gina wannan rumfa cikin kwana 25 da wayancan suka bani notice, ko da kanti ɗaya ne a gina a sani a cikin wannan kanti. Dai da haka muka yi ta gwagwarmaya, faɗi tashi, da daɗi ba daɗi, mu je mu karɓo kaya. Kuma Allah ya haɗa mu da abokan arzika. Akwai mai gidana, shi ma ba na manta da shi, Ali Hafizu Gimba, ya kiraye ni ya ce da ni, a wane, ina so in taimaka maka, ka ba mu samfuran duk abin da kake so za mu kawo maka. Na ce to shi kenan. A lokacin yana ɗaya daga cikin wanda ya fara bani kwantena. Kuma cikin ikon Allah kowa a cikinsu da muka yi wannan ma'amilar da su, mun yi lafiya, mun gama lafiya tare da mu da su, alhamdulillah. Akwai ɗan uwana Mudassir and Brothers, shi ma akwai wani lokaci da ba zan manta da shi ba, na samu wani ibtila'i, na je na gaya mai, ya zaunar da ni, ya yi min faɗa, ya kawo wani abu, ya ce to Alhaji na Madina, rayuwa ba haka ake yi mata ba, saboda mun samu dama da wuri. Ya ce ga irin yacce ake wa rayuwa yanzu, nawa ake yin ma'amala? Na ce ga abin da ake ma'amala. Ya ce to ga shi, in je in yi ma'amala. To ba na mantawa da na je na shi ma na dawo da wannan kuɗi, ya ce a'a, in je in riƙe, ya ban mun. To dukansu dai wayannan mutane ina alfahari da su kuma ina gode musu, domin duk wani tsani da na taka a rayuwa, gaskiya ba su wuci su ukun nan ba. Ina alfahari da irin abin da yake suka yi.
Wane irin nasarori?
Ina da kaya nawa na kaina da nake kawowa, wanda kowane ɗaya in kin duba za ki ga sunana, kuma ba kayan wani ba ne ba, ba group muka yi ba, kayana ne alhamdulillahi nake kasu, wanda yanzu ina da kaya kala 205 wanda namu ne, alhamdulillah, mun wa Allah godiya. Ga ma kamfanin nan kina kallo, Assalam, ni ne distributor ɗinsu a Najeriya gaba ɗaya.
Ko wane irin matsaloli ke tattare da wannan sana'a?
Eh to, kin san kowane abu yana tare da kusan nasa ƙalubalen.
Domin za ki ga ni da yake kin ga na tashi, kama abin da na gaya miki, a cikin maraici, kuma yawanci ban da shi alhajin da wanda na gaya miki, ban ma samu wani gata na da za a ce ga wani uba da ya tsaya ma ba ban da shi. To yawanci mun zo mun tarar da wa'yanda su sun kusan gada harkan ma suka yi, wasu da iyayensu da kakanninsu ma sun yi ma'amalar, kuma alhamdulillahi Allah ya sa mana haske fiye da su. To za ki ga wani kuma bai gaji harkar ba, amma ya riga mu, ya girme mu. To kusan ƙalubalen da muka fuskanta shine lokacin da muke kawo kayayyakinmu, za ki ga kayanmu ya yi ba bai ba, amma za ki ga mutum ya ce kar ku siya, ko ba ƙanshi, ko bai da kyau, ko bai da quality, duk dai irin wannan. Ko ka kawo mutum ya ce ba zai siya ba, ko ba zai kasa ba. To kuma alhamdulillahi yanzu kusan in kin je kantin turare 100, 75 za ki ga kayanmu. Mun gode wa Allah.
Ta ya kuke magance baza gurbi?
Na'am?
Ta ya kuke magance bara gurbi?
To ai bara gurbi kamar yaya?
Algus, algus.
To kin san kowanne mutane akwai irin ɓata garin da suke tare da su, amma mu alhamdulillah mun wa Allah godiya. Kamar yacce na gaya miki, ni dai wanda ya raine ni a kasuwa bai wuci mutum ɗayan nan ba, Alhaji Auwalu Garkuwa. To alhamdulillahi na samo kyawawan tarbiyya a gunsa guda uku. Tarbiyya ta farko, ba shi da baƙin ciki. Tarbiyya ta biyu, duk abin da yake babu gaskiya a ciki baya ciki. Tarbiyya ta uku, ba yacce za a yi kaya mara quality. Da haka ko mu in an samu canjin rayuwa, kwastomomin mu suka, yaran mu sukan ba mu shawarar mu rage kwalitin kaya, sai mu ci ai daga inda muke ba mu koyi wannan ba. Haka za mu kasu da kwalitinsu, amma mu yi haƙuri da ribar da za mu samu.
A nan gaɓar, wane jan hankali za ka yi ga abokan sana'a?
To kin san abin da yake faruwa yanzu, kama abin da na gaya miki, abin da yake cutar matasan mu yanzu ba ta wuce gaggawa da rashin kirki da rashin amana. Yanzu wani burinsa kawai ya aka yi Na Madina ya zama Na Madina, shi ma ya za a iya zama Na Madina, amma baya gano cewa abin da yake faruwa abu ɗaya ne zuwa biyu.
Ma ya za a yi zama
A'a, wai Na Madinan nan da ya tashi ya shigo kasuwa, kuɗi aka ba shi jari, ko kuma a'a a kasuwa ya samu jari? To kuma yaya aka yi shi Na Madinan ma ya samu jari? To mutane ba sa iya a gane irin wannan. Kin ga misali yanzu, ni yanzu kin ga na fara ne wa babata talla, na zo na yi dako, na ɗaura kaya. Wani ina ba da labari zai ce a ƙanƙantar shekarunsa ya aka yi wannan gwagwarmayar. To yanzu idan ka ɗauko yaro ka ce zo wane zauna a nan kai dako, to za ki ga abin takaici ya raina. Akwai wani maƙocina da yake sai da kwaki, wani ɗan uwana ya zo ya ce ba shi da sana'a. To na ga kullum sai da kwaki buhu 5. Sai na buga duk kwaki buhu ɗaya kwano 40 ne, ko naira 50 50 zai samu, zai samu 2,000, ko buhu ɗaya zai siyar. To zo in baka, sai ce ka ji wai kwaki ya ce in siya. Sannan yara za mu ɗauke su, na buɗe branch da yawa ai yan. Ina jan hankali ga matasanmu, duk wanda ka gani ba a banza ka gan shi ba, gaskiyar magana.
Akwai wani shiri da Alhaji Na Madina yake don zamanantar da kamfani don jin daɗin kwastoma?
A To ai ga shiri.
Ko albishir?
Yanzu ai zai wahala ki ga ɗan turare sa'a na wanda yake da irin basirata, ba alfahari ba. Yanzu ga kaya na nuna miki, ni kayan da ya karɓa a kasuwa ba na zuwa in siyo su, na kawo kamfani na yo logo.
Kuna production da
Na kawo kamfani na yo logo, ba production muke ba, kamfani ne suke production. Amma kowa baya yin kamfani, sai dai yawanci kai ka san kayan ya karɓi, ka shiga ka siyo kayan ka siya. To ni kuma na zauna na kawo kamfani wanda ba a san kayan ba, kuma na zo na tallata su, kuma gashi alhamdulillah yana karɓa.
Kuma kullum muna kan ci gaba da irin wannan. Yanzu haka ma kin same ni akan hanya, akwai kamfanonuwan da za mu ƙaro sababbi.
Sai kai albishir ga kwastoma dangane da nau'in turarurrukan ku. Gashi dai na ga su roll on su ne dai.
Eh, duk ga turarukan da nake gaya miki, wannan shine logon kayan mu. Alhamdulillahi, insha Allah in kai amfani da shi yana da kyau.
Nau'in turarukan.
Ai duk ga su nau'in su muna da, kama abin da na gaya miki yanzu, kin ga baki same ni a kasuwar Kurmi nan, kama wani depot ne na wholesale na cikin kasuwar Sabon Gari. Da haka muna da kowane irin nau'in turare, musamman dai wannan kamfanin na Asalam. A gaskiya kaya ne wanda ke kanki zan baki ki tafi da shi don ki jarraba, ki ga cewa yaya quality yake. Kaya ne da suke da lasting sosai da sosai, masu kuma quality, kuma ga su da arha. Domin alhamdulillahi, duk yacce kasuwa take yi, in mun kawo, ba don kayan mu bai da quality ba, muna ƙoƙari don mu tausasa wa al'umma a cikin irin wannan yanayin da ake ciki marar daɗi, don dai ya zamto cewa ka iya siya ka shafa.
Ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli program na yana so ya yi mu'amala da Alhaji na Madina mai kamfanin Assalam, ta wace hanya zai same?
A gani nan a buɗe, ina kasuwar Kurmi yawanci, ko gani kuma a Sabon Gari.
Ka faɗa address.
Da haka kin ga ai muna da shagunan da yawa, amma dai kin ga ina da branch a number 9, number 10, number 9, 10 a Ama Plaza nan kasuwar Kurmi. Sannan ina da branch a nan number 67, number 60 72 nan kasuwar Kurmi, nan 'Yan Soso. Ina da address a Gabari, ga nan Sabon Gari, gashi nan dai duka muna da adireshi da lokaci ba zai sa in gaya miki.
Ko akwai wata lambar waya da za a samu?
Eh, ga lamba nan, muna da lamba wacce muke group WhatsApp da ita, wacce take 08035114247.
Fatan alkhairi.
To, na gode.